Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Na yi katukus da wani bidiyo na Aisha Humaira inda take cewa ba wanda aka yi wa dole ya fito ya kidaya, kuma sannan Dauda Kahutu Rarara ba shine zai iya magance matsalar Najeriya ba. To mun yadda ba zai iya magance matsalar Najeriya ba, dama kuma ba a kansa take ba. Tunda ba ɗan siyasa ba ne, shi mawaƙin dai 'yan siyasa ne. Idan har ba zai iya kare matsalar 'yan Najeriya ko ya yi wa 'yan Najeriya matsalar su ba, me yasa yake fitowa ya tallan su? Ko kuma ana yin tallan mutum ba tare da manufa ba? Na farko kenan. Na biyu, kin ce mutane ko tumakai, something like that, da su kike ko ba da su kike ba. Ke Aisha Humaira, baki ilimin da zaki kalli waɗanda suke cece kucen nan ki ce musu dusa ne a kansu ko kuma wai ko ba su da hankali, something like that. Ke kin yi kaɗan. Mai gidan naki ma Rarara bai kai ni balagan magana ba. Ni ma nawa ɗaukakar da Allah ya bani kenan. Ballantana ke. Point of correction, duk abin da mutum zai yi ya tsaya ya yi shi da ikhlasi, kuma ya tsaya ya yi shi a abin da ya kamata. In yayi ba zai je ya dawo na a ƙara cece kuce a kansa ba. Ko kuma lokacin da ake kashe mutane, ake kama su a arewa maso yamma, ya fito ya yi waƙa ko kuma ya fito ya yi kira ga gwamnati akan cewa lallai ya kamata a tabbatar da an saka tsaro, ko kuma ga shawara ya kamata a ce ta ɓangare kaza an samu an yi wani abu wanda zai zamana ya kuma kare al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai ba ku yi haka ba. Abin da ya sa kuma challenge mu a gurinmu muka haramta shi, saboda tashin hankalin da muke ciki yanzu da mu kanmu da yayyenmu da iyayenmu da kakanninmu ya fi maganar a hau challenge na ƙidaya. Saboda haka ba za mu yi ƙidayar ba, ba za kuma mu sa wasu su yi ƙidayar ba. Kuma za mu ci gaba da gaya wa matasa waɗanda suke kishin 'yan uwansu talakawa matasa kai akan cewa ba za su yi challenge ɗin ba. Sai ki zo ki abin da za ki, ko kuma ki bar Najeriya ki tafi garin da za ki tafi ki sa a yi challenge ɗin. Shikenan, ba za a gaya wa juna gaskiya ba? Menene abin daƙiƙanci a ciki? Ba mafita ake nema ba? Dan mutum ya ce ba zai challenge ba, shi za ki kalle su a waya ki ce musu wani akwai wanda aka yi wa dole? Idan kin san ba a yi mutane dole ba, ya ce ku zo ku yi advertising ɗin abu? Ku bar shi iku iku mana, ko kuma ku nemo iya waɗanda kuke so su yi su yi ɗin. Amma kin fito a public kun faɗa kun ce a zo a yi, kuma mutane sun ji sun ce ga dalili ga dalili, sai ki kalle su ki ce musu dusa. Ke idan ba kya samun kuɗi za ki yi inda abin da kike yanzu? Ko kina yi dan Allah ne? Ba dan ki samu kuɗi kike yi ba? Ya mun zo musulmai za mu ci arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kowa yana ganin gaskiya sai ya take ya fito ya kafa kamera faɗa abin da ransa yake so. Menene laifin su? Menene laifin su? Ko duk abin da yake faruwa ba kya gani? Da Allah ki nutsu, ki nutsu da Allah. Muna ganin mutunci ba girman mu kika ba, ke sa an mace, amma sai mun gaya muku gaskiya. Ba kuma wanda muke tsoro. Duk abin da kuka sa ranku za ku yi mana a iya duniya ne kawai. Babu wanda zai maka azaba a lahira banda Allah da ya halicce ka. Ko mu ne wa Ubangiji kyakkyawan zato, kuma ba za mu ɗauka ba, kuma ba za mu yi challenging ba. Dama ni ba na yi, na fi ƙarfin ku sa abu na yi wallahi. Wallahi Rarara, Aisha Humaira, na fi ƙarfin ku sa ni na yi abu na yi. Ban taɓa ba, ba ma akan ku ba, ko uban waye challenge ba zan hau ba. Ni sarki ne, iko ne da ni, kuma ko ban da ko sisi ina da alfarma. Amma sun fito sun faɗa, kin ƙara ba su amsa da mummunan kalami. Da aka kidayan farko kina da wayo ma, ko kin san kanki? Ba a fito an yi ba, amma lokacin arewa ta lalace haka. Ya abu yanzu ya lalace da sun fito sun kare kansu. Matasan nan sun nuna cewa ga zance ga magana ga abin da za in har kuna so mu dinga muku challenge ɗin, to ku yi mana abu kaza. Shi ne zama laifi? That's the right. Yanzu a jihar Kano ko a Najeriya musamman ɗan arewa ba shi da right da zai faɗi abin da ya kamata a yi. Sai ki zo ki kalli mutane ki ce musu wai daƙiƙai. To waye daƙiƙin a ciki, ke ko su? Ƙidaya ce ba za a yi challenge ba, no more Rarara challenge. Sai ya fito ya gaya wa 'yan arewa maso yamma halin da ƙasa take ciki, kuma ya bata haƙuri. Kuma da ba mu ce haƙƙin Rarara a kan me yake na tsaro ba, yauwa, amma shi ya tallata su, ko kuma bai tallan nasu ba, shi ma za ki ce ƙarya ake mai, ba shi da hurumin da zai magana. To an faɗa an yi, sai ki abin da zaki.